Ai babu wani ɗan ta'adda ko shugaban 'yan ta'adda wanda ba mu san ko waye ba kuma mu san inda yake ba. Kuma shugabannin hukumomin tsaro da gwamnatoci da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da dagatai da masu unguwanni, babu wanda bai san ko wane ne ko a ina yake. Ba ɓoyayyu ba ne, kuma 'yan Najeriya ne. Wanda yake da awar baƙi ne bai ma san Najeriya ba, bai san me Najeriya take ciki ba, kuma bai san matsalar tsaro ko kuma halin da tsaron yake ciki ba. Wannan shine matsayina har gobe. Wannan sauyi na shugabannin hafsoshin soji da aka canza ba zai zama hanya ta magance matsalar tsaro a Najeriya ba. Domin ai matsalar ba wai shugabannin hafsoshin soji su ne matsalar ba, a'a. Akwai matsalar cin hanci da karɓar rashawa, lalacewar ɓangaren shari'a, rashin ɗaukar mataki akan waɗanda aka bawa aiki, ma'ana wato accountability and responsibility. Akwai matsalar rashin samun haɗin kai daga ita kanta al'ummar da abubuwan suke shafa. Sannan akwai matsalar lalacewar ɓangaren dokoki tun daga kan kansiloli har ya zuwa sanatoci. Sun lalace, sun taɓe, sun shiga cikin waɗansu abubuwa wanda bai kamata a same su a ciki ba. Hakan nan ɓangaren zartarwa, hakan nan lalacewar ɓangaren shari'a, domin alƙalai sun shiga cikin wani halin sakamakon ɗansu abubuwa na tuhume-tuhume da zarge-zarge da ake a kansu.
Dokta Yahuza Ahmad Getso mai sharhi kan lamuran tsaro ne kai a tarayyar Najeriya. Ga wannan canji da shugaba Tinubu ya yi na hafsoshin tsaron tarayyar Najeriya. Ya ka kalli wannan mataki, la'akari da cewa an jima ana ta koke-koke akan abin da ya shafi matsalolin tsaron nan, wasu suna ganin kamar ma wasu ne suke cin moriyar lamarin, shi yasa abin ya ƙi zuwa ƙarshe.
Wannan sauyi na shugabannin hafsoshin soji da aka canza ba zai zama hanya ta magance matsalar tsaro a Najeriya ba. Domin ai matsalar ba wai jami'an shugabannin hafsoshin soji su ne matsalar ba, a'a. Akwai matsalar cin hanci da karɓar rashawa, akwai matsalar lalacewar ɓangaren shari'a, akwai matsalar rashin ɗaukar mataki akan waɗanda aka bawa aiki, ma'ana wato accountability and responsibility. Akwai matsalar rashin samun haɗin kai daga ita kanta al'ummar da abubuwan suke shafa. Sannan akwai matsalar lalacewar ɓangaren dokoki, wato legislative arm na government, tun daga kan kansiloli har ya zuwa sanatoci. Sun lalace, sun taɓe, sun shiga cikin waɗansu abubuwa wanda bai kamata a same su a ciki ba. Hakan nan ɓangaren zartarwa, hakan nan lalacewar ɓangaren shari'a, duk da cewar 'yan Najeriya da yawa suna kallon cewar 'yan sanda sun lalace, ni a gurina 'yan sanda tamkar limamai ne in an kwatanta su da alƙalai. Domin alƙalai suna iya komawa sun shiga cikin wani halin ni'yasu da kaka na kayi sakamakon lalacewa da taɓarɓarewa da waɗansu abubuwa na tuhume-tuhume da zarge-zarge da ake a kansu.
Ya kaga kamun ludayin waɗancan tsaffin hafsoshin tsaron da shi Tinubu ya sauke?
Yanda waɗancan ake tuhuma, ake zargi, ake hasashen cewar kamar sun kasa, wanda ni a gurina ba kasassu ba ne. To waɗannan su ma za su zama hakan nan, su ma za a tuhume su, za a ce sun kasa ko za a ce musu kasassu. Matsawar ba a samar da yanayin da ya kamata su yi aiki ba, ba za mu iya yin magana akan kamun ludayin sababbin hafsoshin soji da aka naɗa ba. Ai dole ne sai mun ɗauki wani lokaci mun ga ina suka sa gaba tukunna.
Tambaya ta ƙarshe, Dokta, a baya an sha jiyo ka dangane da kalaman da kake na cewa waɗannan 'yan ta'adda shugabannin Najeriya sun san inda suke kuma sun san su waye. Shin har yanzu Dokta yana nan akan wannan baka tasa?
Ai babu wani ɗan ta'adda ko shugaban 'yan ta'adda wanda ba mu san ko waye ba kuma mu san inda yake ba. Kuma shugabannin hukumomin tsaro da gwamnatoci da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da dagatai da masu unguwanni, babu wanda bai san ko wane ne ko a ina yake. Ba ɓoyayyu ba ne, kuma 'yan Najeriya ne. Wanda yake da awar baƙi ne bai ma san Najeriya ba, bai san me Najeriya take ciki ba, kuma bai san matsalar tsaro ko kuma halin da tsaron yake ciki ba. Wannan shine matsayina har gobe.
To muna godiya, Dokta. Dokta Yahuza Ahmad Getso kenan, mai sharhi akan al'amuran tsaro a tarayyar Najeriya.